Ya kai mai girma kwamishina, na farko dai ina taya ka murna da Allah ya baka wannan kujera. Ina kuma ba kai ya kamata in wa murna ba, kamata in yi ma dukkan wani mai aqida na ahli sunna murna da aka baka wannan kujera. Ba ɗabi'a gwamnatocin siyasa zamanin yau bace su ɗauki kujera babba su ba malamin musulunci tsintsa, ba ɗabi'a su ba ne. Sun yi son su ba mashiriritan mutane, amma yanzu gashi Allah ya kai mu ga gwamnatota waɗanda suke ɗauko cikakken malamin musulunci su ba shi kujerar kwamishina. Ya nuna akwai improvement, akwai ci gaba. Ya kamata a ce malamanku a gwamnati sun kai aƙallan 10, amma dai tun da mun fara samun ɗaya, to ba mamaki ɗalibi ne kuma na nan na wata ministry biyu, to kenan dai an fara ci gaba. To ya mai girma kwamishina, yau kai ba ƙaninmu ba ne, ni yau ba babanka ba ne, yau kai ne uba, yau kai ne jagora. Ba ma nuna ma Allah rashin godiya ga duk wanda ya ɗauko cikin ɗiyan da muka haifa ya ba matsayi, wallahi za mu bi shi. Duk wanda Allah ya girmama, wallahi za mu girmama shi, don ba mu muka baka ba, Allah ya baka. Amma kana da ƙalubale mai yawa. Amana 'yan ɗariƙa tana hannunka, amana 'yan izala tana hannunka. Yau ga haɗɗan ƙadiriya shi wakilinsu yana nan, amana suna hannunka, amana mutanen gargajiya na hannunka. Don haka wannan makaranta, wannan yaro ya zo ya ɓaro aiki. Makarantar shi wadda muke mabuki a yanzu ko muke yi ma walima a yanzu, ɗaiɗaiku ne a Sokoto State, ba su da yawa, ba su da yawa. Irin structure ɗin makarantar shi ‘yan kaɗan na ne ke da ita a Sokoto State. Saboda haka gwamnatin Sokoto da masarautar mai alhorma Sarkin Musulmi da 'yan siyasanmu da ma'aikata da tajirai, kuna buƙatar ku sama wannan bawan Allah hannu, domin bai kamata a ce yana ya kai ga wagga nasara amma a je a iske yanayin da makaranta ce take ciki. Yana buƙatar permanent site, kun ba banza saman permanent site. Ka gaya ma Magatakarda Wamakko cewa na ce hadda banza sun ba hilaye na permanent site. Ka gaya mai girma gwamnan Sokoto na ce hadda banza sun ba permanent site, to balle ƙur'ani. Na san an yi ma ƙur'ani hidima wurare da yawa, amma dai don Allah muna miƙa ƙoƙon baranmu a wannan makaranta a sama musu da kakken wuri, area mai kyau, ko a sai musu ko a dibi inda an mallaka gwamnati a bada, don a samu yaran nan, tunda walima ce da muka yi sama da ɗalibi 300, banda 70 da sun ka sauƙi ƙur'ani Bakar zuwa Nas, don ba mu cika lisawa da Fatiha ba, don ta zama jini da ɓargo da tsoka. Na biyu, banda shida da suka haddace ƙur'ani, banda sama da 30 da suka haddace sama da hizo 30 na ƙur'ani, banda sauran waɗanda suka kammala haruffa na Alƙur'ani sama da 200. Wallahi wannan yaro ya cancanci mu riƙa hannu nai, mu kama mai, mu taimaka mai. Shi yasa a Sheikh Abdullahi Bala Lau har shekaran jiya zuwa yau suna da meeting na sake komawa Nijar karo na uku domin neman sasantawa tsakanin fitinar da take tasowa tsakanin Nijar da kuma ECOWAS. Har yanzu za su sake komawa. Ya kamata ya zo da kai ne a wannan taro. Mun tattauna muhimmancin shugaban wannan makaranta da tarihin shi gaba ɗaya. Ko sunan shi aka jiya za a ji Murtala Da'a. Ashe ba wanda ya kamata ya da'a sama da Murtala Da'a, domin shi yake biyarin sunan da'a. Don haka muna fata don Allah mai girma kwamishina, na san gwamnati na da commitment da yawa, amma don Allah ku taimaka a sama mashi sauƙi. In an ce 'yan kuɗin da za mu tara nan sai an yi amfani da su an sai fili, an yi amfani da su an yi gine-gine, to za a ji jiki ƙwarai. Kuma ga yaran nan sun sauƙi ƙur'ani, walima ce da ya kamata a ce mun nuna musu karamci, mun ƙarfafa su, kamar yadda wata aya ke cewa waliman ja'a bihi himlu ba'irin.
ولمن جاء
Da wannan aya ta Suratu Yusuf da wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su suka nuna jarumai ana iya kassar ana iya buɗe jaruntaka ga yara da sojoji. Kaga kamar wannan abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce, in wanda ya sadaukar da kai, ya yi gaskiya, ya yi imani, ya ɗauke mun sa'i, amma voluntary ya ɗauko ya ce min gashi ni na ɗauka, sai ce zan ƙara mai lodin raƙumi ya tafi da shi. Kun ga wannan marako a kai shi kurkuku, za a yi mai kyauta. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa gaya ma sojoji a Madina, ya ce duk wanda ya kashe wani jarumi, to an ban mai dukiyar wannan kahiri in ka kashe shi. Wannan duka hanyoyi ne na shajja'a mutane don su shiga su bada, su sadaukar da kansu ga aikin Allah. Wannan hadisi ne sahihi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ya ku iyayenmu, ya 'yan siyasa, ya sarakuna, ya malamai, domin babban abin bakin ciki shine yanzu Najeriya in ana taro ana so a kaddamar da wani abu, sai ka ji an ce ai gwamna kaza, sai ka ji an ce sanata kaza, sai a ce kwamishina kaza. Maimakon aiki ne na hidiman Ƙur'ani, kowa ya yi abin da zai iya yi gwargwadon abin da ya sawaka. 'Yan kasuwa su yi, 'yan siyasa su yi, talakawa su yi, manya su yi, domin taimakon musulunci wani nau'i ne na kashin baki sai taro. Don mi za a ce gwamna kawai? Don mi za a ce deputy gwamna kawai? Don mi za a ce wani ɗan siyasa ko sanata ko wani abu? Mu taru gaba ɗayan mu nan, kowa ya ba da gudunmuwarsa don a nuna ma yaran nan ƙauna, mu ƙarfafe su, mu nuna musu goyon bayanmu ga wannan karatu nasu na Alkur'ani. Bai kamata in tsawaita ba saboda an fara program ɗin very late, kuma ga manya suna saurare na, kuma ba wanda a high table da za ka ce sai ka gaya mai aya, amma don kowanne daga cikinsu yana iya sanin ayar da ta ba da umarni a taimaka. Amma ka ba mu aya biyu ko uku, ba sai mun fassara ba. Na farko, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijarati.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Me ake so su yi?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
To bar haka nan, ba mu ta biyu.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Batta nan, kawo ta uku.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. والله يضاعف لمن يشاء. والله واسع عليم.
Saboda haka ne ya kamata in takaita. Muna roƙon duk wanda Allah ya ba dama, Allah ya ba shi iko ya buɗe ƙirjinsa ya ba da tallafi. Mai girma kwamishina na religious, da kai ke gayyato manyan mutane a zo a tallafa ma Islamiyya, kai kake kiran taro tare da Farfesa Mansur MNI don a zo a nuna musu ayoyin gina masallaci da makaranta. To yau Bahaushe ya ce iyakar tika tika tit. To yau kuma kai na Allah ya ɗora ma nauyi, yau za mu ga kuma ƙaƙa za a yi. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba kowa dama, ba gwamnatin Sokoto kaɗai ba, Allah ya ba kowa dama shi taimaka, amma saboda Allah. Muna roƙon Allah ya sa mu wannan taro albarka, Allah shi ma wa'annan yara namu albarka, Allah shi albarka ga wannan makaranta, Allah shi albarka ga jagororinta, Allah shi albarka gare mu gaba ɗaya.